A yau za ku saurari shirin Daga Bakin Mawaƙa tare da shahararren mawaƙin nan kuma fitacce wanda aka fi sani da Nazir TM, wanda ake mai laƙabi da Elbows. Yau dai mun samu tattaunawa da shi wannan mawaƙi domin dai mu ji wani tudu wani gangare aka bi har ya tsinci kansa cikin wannan masana'antar ta waƙa da kuma mai ƙarfafa masa gwiwa. Sannan muka tattauna da shi kan batun da ya fi karkata wajen aika saƙonninsa, wanda dai ya yi mana bayani dalla-dalla tun daga tashinsa da ma yadda aka ya samu ƙarfin gwiwa shiga cikin wannan harka da kuma matakin da aka taho da matakin da ake a halin yanzu. Wannan shiri dai kar ku manta, Daga Bakin Mawaƙa shiri ne da yake lalubo muku mawaƙa waɗanda suka yi shura da kuma waɗanda suke tasawa domin a tattauna a ji ra'ayoyinsu da kuma irin kalar baiwar da suke ɗauke da ita a cikin ƙwaƙwalwarsu. Duba da cewa da yawa mafi akasari al'umma akwai mawaƙa fitattu kuma shahararru fasihai waɗanda suke da hikima da basira wato a siga ta waƙa, wanda da yawa daga cikin al'umma ba kowa ya san su baki ɗaya ba. Hakan ya sa muke zaƙulo su domin fito da su a fili domin su tattauna da al'umma su kuma haɗu da masoya, musamman a cikin wannan shiri na Daga Bakin Mawaƙa wanda yake zuwa daga Taskar Al'umma Official YouTube channel. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu cikin wannan shirin. Kafin wannan hirar, ku ɗan samu ku ɗan saurari kaɗan daga cikin waƙoƙin fasihin mawaƙin ko da na saƙon 30 ne kafin shiga cikin hirar kai tsaye. Ga waƙar kamar haka.
Z-Guy on the beat.
Ciwon cikin barewa a dajuwa za ya bata kanwa. Allahn da ya yi barewa a daji shi za ya bata magani. Ciwon cikin barewa a dajuwa za ya bata gaji. Allahn da ya yi barewa a daji shi za ya bata tallafi. Juyi na kaddara ya jefa ni gida na masu hali. Gashi yar sitana ce sai ni ne kuma babu hali. Ko abin da zan ci wuya yake mini gaɗan misali. Ta yaya za mu aure har mu samu mu tare? Haka dai muka yi ban kwana ba da ya so ba. Soyayyar ki na kama ba mai sani in daina. Komai mai faɗi zai faɗa ni ba zan canja zance ba.
Mr. Elboss on the mix.
Na ce miki soyayyar ki na kama ba mai sani in daina. Komai mai faɗi zai faɗa ni ba zan canja zance ba. Wayo ƙauna. Waye faɗa miki soyayyar da nake miki wasa ce bayan an faɗa ni da ke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu.
To a gurguje za mu so wato mu san da wanda muke magana a daidai wannan lokaci.
To alhamdulillah, sunana Nazir Bayero, wanda aka fi sani da Nazir TM.
Na'am.
A yanzu kenan. Sannan kuma kamar dai yadda dama shirin yake na mawaƙa ne, to ni ina ɗaya daga cikin mawaƙa a arewacin Najeriya.
To alhamdulillah. To Malam Nazir, a gurguje kamar yadda wato yanayin al'adar wannan shiri yake, za mu so bayan gabatar da kai da shi wato mawaƙin da muka gayyato yi, za mu so wato mu ji takaitaccen tarihinsa.
To alhamdulillah, Nazir an haife shi a garin Kano, a ƙaramar hukumar Nasarawa, Kuma na yi karatu na firamare zuwa sakandare da sauran karatuttuka duk a nan garin Kano. Kuma har yanzu ina dai cikin garin Kano, inda a nan nake rayuwa. A taƙaice kenan saboda yanayin lokaci. Tunda kai ma ka buƙaci na taƙaita gabatar da kan nawa.
Na'am. To, Malam Nazir TM, a mawaƙi kuma a jihar Kano. To, a tambayar mu ta gaba za mu so wato mu ji wani tudu wani gangare aka bi wato ta yadda aka tsinci kai misali a wannan masana'antar ta waƙa. Abin nufin kafin ji tambayar kai tsaye, menene ya ƙarfafa maka gwiwa kuma ya sa ka ji sha'awar shiga wannan masana'antar?
To, alhamdulillah, ka san so da yawa sauran al'amura na rayuwa baya samuwa. Idan ga mutum ya shuhura ko ya samu wata ɗaukaka, to za a ga cewa yana da sha'awar shi wannan abin da yake kai. Ina ma misali da ba ma a waƙa ba. So ina da ra'ayin waƙa gaskiya da na tashi, duk da dai cewa farko ba harkar waƙan na fara jin sha'awa ba sai daga baya. Na fara ne da rubuta littafi a shekaru masu yawa a baya da suka wuce. So sai na ga yana da hidime-hidime da yawa wanda na kasa kaiwa ga bugawa sakamakon tsarabe-tsarabensa. Ba da haka, saboda yanayi na sauraron waƙoƙi irin na magabata, Haruna Oji farko, akwai Sani Sabulu da na Kano ma. So kusan waɗannan mutanen ina kallon su a matsayin madubai na, duba da waƙoƙinsu sun ja ra'ayina, na ga cewa a to tun da littafi zai wannan, bari kawai na fara rubuta waƙa. Cikin ikon Allah kuma na fara jarabawa, alhamdulillahi, na buga ta farko, na buga ta biyu, na buga ta uku a wancan lokacin. Duk da cewa a lokacin ana yin waƙa ne gaskiya da akwai wahala ita ma. To amma ni sai ta fi min sauƙi akan littafi, tsarabe-tsaraben littafi. To kusan gaskiya sha'awa ce ta jani na tsunduma a cikin harkar waƙa.
Na'am. To, Malam Nazir, misali kafin zaman ka mawaƙi ko kuma bayan ka zama mawaƙin da kuma duniya take shaidar ka a matsayin mawaƙi, dole kafin taka wannan tudu da gangare na kaiwa ga wannan mataki ba a rasa wasu 'yan ƙalubale da aka haɗu da su na yau da kullum. Shin ko za ka iya gaya masu sauraro?
To, alhamdulillah, da dama rayuwa cike take da ƙalubale. Ko ba a harkar waƙa ba, za a ga cewa in dai ka sa wani abun a gaban ka, dole ka fuskanci ƙalubale. To amma dai gaskiya alhamdulillah, ni ƙalubale na kusan zan iya ce ma ban fuskanci wani ƙalubale ba gaskiya kamar yadda sauran mawaƙa
suke fuskanta.
Gaskiya ni alhamdulillah, duba da magabata na suna da fahimta sosai. Sun fahimce ni kuma sun yarda da tarbiyyar da suka bani, kamar yadda wasu suke kallon abu a baibai. So gaskiya ni ban fuskanci wani ƙalubale ba a wannan fannin kenan na shigowa ta harkar waƙa. Alhamdulillah, na samu goyon baya.
Na'am. To, a misali baya ga idan aka ce ƙalubale kuma kai cikin ikon Allah baka fuskanci irin waɗannan tudu da gangare ba da ake fuskanta na ƙalubale. To amma Malam Nazir, a cikin wannan masana'anta, duba da cewa an jima ana ta gwagwarmaya, yanzu idan aka ce ana neman nasarori da Malam Nazir ya samu, su me zai ambata mana da mu ga cewa wannan su ne nasarorin da ya samu a wannan masana'anta?
Gaskiya akwai nasarori da yawa.
Na'am.
Akwai nasarori, alhamdulillah,
Na'am.
A cikin nasarori akwai ji.
Na'am.
Da ina yi ina jin kayana. Ni kaɗai nake ji, wani lokacin abokaina. To sai ta kai ta kawo ina kaiwa rediyo a baya, shekaru da suka gabata. To kuma har ya kai a yanzu zan yi waƙar ma ba ni zan kai rediyon ba kuma za a ji.
Na'am.
Kaga wannan babban nasara ce, kuma yana nuni da cewa mutane suna jin daɗin abubuwan da nake yi.
Na'am.
Sannan ba'a da haka mun samu alkhairai na kyautuka.
Ba da haka akwai award award da alhamdulillah sun kai guda huɗu zuwa biyar da na samu duk ta sanadiyar waƙa. Banda irin manyan mutane da waƙa ta sa na san su suka sani. Akwai dai nasarori gaskiya da yawa, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
Masha Allah. To shin Mal Nazir, misali masana'antar ku, misali tunda masana'antar waƙa da Kani kusan za a iya cewa abu dan juma ne da dan jummai, abu ne a dunkule. So shin haka kake kallon misali wannan masana'antar taku shekaru 25 zuwa yanzu ta fuskar misali ci gaba ko kuma koma baya?
To alhamdulillah an samu ci gaba gaskiya. Idan ka kalli yadda ake waƙa a baya, ka kalli yadda ake waƙa a yanzu, ka kalli yadda darajar waƙa take a baya, ka kalli yadda darajar waƙa take a yanzu, iya wannan kadai zai nuna ma cewa an samu ci gaba ba 'yan kaɗan ba. Tun daga kan ma in ka kalli kayan aiki ɗin da ake amfani da, in kai waƙa sai ka wuna ma a studio kana waƙa ɗaya. Saboda analog ne ake yi, idan kai in ya lalace sai dai a je a siyo wani kaset a ƙara yin rikodin. Yanzu kuma alhamdulillah ci gaba ya zo, ba ma wannan ɗin ba, shi kanshi maɗaukar sautin, ma'ana yanzu abin da ake amfani da shi external sound card ne za a gani, shi kanshi daban, kwamfutar daban. So kaga an samu ci gaba gaskiya, alhamdulillah, akwai an samu ci gaba dai fiye da baya.
Alhamdulillah. To Malam Nazir Elbos, duk da baka alaƙayin wannan din ba, mu za mu lankayo tunda dai ko an je an dawo shi ma wanda yana makale da lakabin sunanka. Ya alakar ku take misali da mawaka wayanda Allah ya ba a ran lokaci suka shahara, da ku kuma wato mawaka matasa masu tasowa wayanda da zaran sun buɗe fili kuma ku ake tunanin za ku cike wannan guraben? Ya misali alakar ku take da su ta fuskar taimakekeniya?
Eh to alhamdulillah, gaskiya ba wai wannan ba, yawanci daga cikin wayannan mawaka da ake ji a yanzu za a ga cewa daga abokanmu sai abokan abokanmu, sai kuma ƙannenmu ma.
Na'am na'am.
Muna da kyakkyawar alaƙa gaskiya, akwai mutuntawa, akwai girmamawa, akwai shawarwari a tsakani. Kaga muna da kyakkyawar alaƙa kenan. Eh, akwai kyakkyawar alaƙa gaskiya.
Na'am. To Malam Nazir, sau tari idan ana hira da ire-iren ku mawaka a kafafen yaɗa labarai ko kuma sada zumunta, mafi akasari idan aka tambaye ku wani sako mafi akasari kuke aikawa, wato mafi akasari ko karkatar cewa wa'azantarwa, kuna tura saƙon wa'azantarwa ko faɗakarwa ko kuma nishaɗantarwa. To idan aka dunkule wannan, Malam Nazir, kai a dunkule misali wani sako ka fi karkata wajen aikawa al'umma?
To alhamdulillah, sakuna ne da yawa gaskiya, tunda kaga fannin waƙa ni ba kusan fannin da Allah bai yassare mun ina taɓawa ba.
Na'am.
Akwai sako na faɗakarwa, akwai sako na waƙoƙi irin na soyayya, don su ma sako ne. Nan da yawa wasu zaka ji in kana hira zaka yi suna cewa ai shi sanadiyar waƙar wane kaza ya fara soyayya da sauransu. To kaga alhamdulillah an ceto shi daga wata rayuwa da yake yi zuwa kyakkyawar rayuwa. Za ga wani yana kaiwa ma ga har aure amma ta sanadiyar waƙa.
Na'am.
Gaskiya ne, ni ina yin kowanne fanni na waƙa kuma ina isar da saƙo alhamdulillah. Kaga kamar yanzu wannan yanayin da ake ciki a yanayin arewa,
Na'am.
In saƙo akwai waƙar da dai ta a kwanan nan kenan, wacce ake cewa arewa garin mu ne kuma garin yaran mu ne.
Na'am.
Ga ta nan dai irin dai faɗakarwa ce akan ta yaya
yanayin da yankin arewa yake ciki.
Muna cikin wani hali, ya kamata a duba a gani Allah ya mana abubuwa da yawa, kuma ya aka yi wa'annan abubuwan gaba ɗaya ke neman tarwatsewa.
Na'am.
Shin wai laifinmu ne ko kuma kawai ƙaga mana wannan abin Bayanin da nake Kenan a waƙa.
aka yi? Na'am. Na'am. To, Haji Nazir, idan muka kalli waƙa a matsayin wato saƙo, to za mu fahimci cewa ita kanta waƙar ana yi ne domin al'umma. Don haka za mu so mu ji yadda misali karɓuwarka da kuma kafuwarka wato a zukatan al'umma yake a fannin wannan waƙar. Misali, an aika saƙon suna karɓa kuma suna amfani da shi, kuma ya yanayin sakamakon saƙon yake?
Gaskiya ne, alhamdulillah, gaskiya in ne waƙa, alhamdulillah, ana karɓa a yi son barka. Ana kira na daga gurare daban-daban a ce mun ji waƙar ka ta kaza. Wani lokacin ma da inda za ka san abun, alhamdulillah, wata waƙar za a ji ko murya ta ɗan yi kamanceceniya, sai a kira a ce, "Nazar, ai na ji sabuwar waƙar ka kaza kaza." Ai ba waƙa ta wuce ba, ni ma dai na yi sabuwar waƙa kaza. Kaga alamun kenan ana mutane suna yaba da abin da
ake yi, kwalliya na biyan kuɗin sabulu.
Gaskiya ne, alhamdulillah. Kuma ba da haka nakan gane ta kan YouTube ɗina. Za a ga cewa ana comment cewa wannan waƙar ta yi sosai sosai. Ta nan ma ina yin ma'auni da yadda
da yanayin karɓuwar waƙar ga al'umma. Na'am. To Malam Nazir dai, misali cikin waƙoƙinka za mu so mu san wacce ce ka fara rairawa ko kuma wacce ce ka rubuta, tunda wasu lokuta akan samu wacce aka fara rubuta mai ba ita aka fara rairawa ba, wani kuma lokaci za a iya samu wacce aka rubuta din ita aka fara rairawa. So za mu san wacce ce aka fara rairawa ko kuma aka fara rubutawa da kuma shekara.
Gaskiya waƙar da na fara rubutawa waƙa ce ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shekarun gaskiya da ɗan yawa.
Na'am.
An ɗan ja gaskiya shekaru da ɗan yawa gaskiya.
In an ɗan kintata zai kai kamar nawa?
Eh to bari a rage. Shekarun gaskiya za su fi 10. Gaskiya an fi shekara 10 gaskiya.
Na'am.
An fi shekara 10.
Masha Allah. To amma ida za mu so mu san sunan waƙar, za ce waƙa ta yaban Annabi ce kuma sunanta kaza. Ka san ko mu buƙaci ka dan raira?
Okay. Ya Annabi san ka ne mafita, wanda ya bi ka ya kuɓita, yarda da mu bashirin nazi, yawan ka ba matsaya.
Na'am.
San ka ne mafita shine sunan waƙa.
Na'am, san ka ne mafita. To masha Allah, Allah ya ƙara Annabi daraja. To za mu so ka faɗa mana cikin waƙoƙinka wacce ce bakan damiyarka, sannan kuma wacce ce ka fi so a cikin waƙoƙinka. Duba da wasu sukan iya kasancewa bakan damiyarka ita ce waƙar da ka fi so, wani kuma za ga bakan damiyarsa saboda al'umma su ita suka fi so, yasa ta zama bakan damiya, amma akwai wacce shi yake so a cikin ransa cikin waƙoƙinsa. Shin kai yana naka tsarin yake kuma wacce ce bakan damiya?
Eh, ka san bakan damiya daban, waƙar da ka fi so daban.
Daban, na'am.
Eh, su waƙar bakan damiya ta ita ce Salon So. Waƙar kuma da na fi so nake jin ta sosai a raina ita ce a Kallo Ɗaya.
Na'am. To za mu so ka ɗan raira mana bakan damiyar ko da misali amshi ne da baiti ɗaya, sannan kuma ka raira mana wacce ka fi so ɗin ita ma adadin wannan minti ɗaya, misali kamar ko baiti ɗaya ɗin, dan masu sauraro su ji yadda ake raira waƙar.
Ok, to ita Salon So ce ake. Salon so da ƙauna, soyayya ta ki na kulla. Muna san juna, ni da ke san ba za mu rabe ba.
Na'am.
Ni fannin soyayya na dace ba na yin takaici. Ai rashin masoyi shi yake sa aka dai karɓa karɓa ne ni da mace.
Eh, kai da mace. Ita ce bakan damiya dai kenan ita wannan.
Damiya ta. Sai kuma Kallo Ɗaya ita ce waƙar da na fi so.
Na'am.
Cewa kallo ya zama sannadin haɗuwar sako ya je ga zuciya da raba shi ko ina.
Daga kallo ha sai ta kasa jurewa. Shi ma haka ne waƙar take tafiya.
Na'am. To alhamdulillah, Malam Nazir, Allah ya ƙara basira.
Amin ya rabbul alamin.
To Malam Nazir dai, duk da lokaci yana ɗan hararen mu, amma akwai 'yan tambayoyi guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku da za mu so mu ɗan karkare su kafin mu takaita. Misali wannan shiri na Daga Bakin Mawaƙa wanda aka ƙirƙiro shi a wannan tasha mai albarka na Taskar Al'umma, me za ka iya cewa akan wannan shiri?
To gaskiya wannan shiri ne wanda sosai zai ba mawaƙa dama wajen baje kolin basirarsu da hajarsu ta waƙoƙi. Duba da in ka kalli tashar da ake ɗora, za ga mutane sama da 100,000 kaza suna iya saurare ko su kalla. Wannan abu ne mai kyau, ba abin da za mu ce gaskiya sai dai godiya. Ubangiji kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. To Malam Nazir, a gurguje dai, idan misali masoyanka da kuma waɗanda za su saurari wannan shirin kuma suka ji suna da muradin waƙoƙinka, ina za su samu kai tsaye?
To waƙoƙina akwai su akan YouTube channel ɗina. Mai suna Tambura TV.
Tambura. Na'am.
Tambura TV ko kuma Ƙasan comment ɗin kama za su iya ganin na yi rubutu a kai.
Za su iya gani a nan.
Za su ga Tambura Shi ne YouTube channel ɗina.
Na'am.
Sannan kuma a wannan kamar irin su Facebook handle. Ina amfani da Nazir Elbos.
Na'am.
Ma shine official Nazir TM.
Na'am.
Wannan su ne insha Allah in dai mutum yana son magana da ni ko wani wannan zai iya tuntuɓa ta. Ban sani ba ko ana iya ba da lamba.
Eh, za mu zo wannan shine kusan tambayar mu ma na 15 kenan, shine za mu so mu ce wato idan masu son baka aiki misali ko na waƙa ko na wata mu'amala da kai, shin a wani ina za su iya samun ka? Office ne da kai, namba za ka ba da, ko kuma dai ya ake iya samun ka?
Eh to gaskiya ka san yanzu yanayi na wannan mawaƙi kusan ba shi da wajen zama guri ɗaya saboda yanayin ayyuka wani lokacin, sai dai namba waya haka.
Na'am.
Saboda ma yanayin tsaro haka yadda
Ba dan tsoro ba. Na'am.
Za ka iya faɗa mai sai ya zo ku haɗu ko ziyara ko gaisa ko wani abin da yi.
Na'am.
Ko aiki.
To.
Yawa 070.
Na'am. 070.
38.
38.
Sai wata 38 ɗin.
38.
Sai 05.
05.
Sai 65.
Sai 65. To wannan ita ce dai lambar wato Nazir TM kenan kai tsaye, idan an neme shi kuma za a same shi a kai. Na'am, da fatan kuma yana ɗauka baya irin abin su na mawaƙa.
Eh, hana ai ba komai, ai ka san masoyi ai abin riritawa ne.
To haka ne. Daga ƙarshe Nazir TM, za mu so mu ji menene kiranka ga 'yan uwanka a mawaƙa, sannan kuma ga sauran al'umma masu sauraro da kuma masoyanka baki ɗaya dunkule.
To kirana na farko ga 'yan uwa mawaƙa, kun ga dai yanayin da ake ciki, ga zaɓe yana ƙara kusantowa, ga abubuwa da yawa, especially mutanenmu na arewa, mawaƙanmu na nan arewa, akwai ƙalubale a kanmu. Ya kamata mu karkato da alƙalmanmu wajen faɗakarwa da isar da saƙo akan halin da arewa take ciki da kuma yanayin zaɓe da sauransu. Sannan kuma masoya, ina godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya ba mu damar da za mu ci gaba da faranta musu insha Allah.
To Nazir TM, muna godiya da lokacinka, da fatan kuma in mun ƙara neman ka za a ƙara ba mu lokaci insha Allah a ƙara zantawa da kai. Muna fatan za a yi sallama da masu sauraro.
Masu sauraro, assalamu alaikum, na gode.